Ake ta carton ɗin codeine, eh, magana ake ta carton ɗin codeine, ta sace sace ɗin roci. Eh mana, ai ni ba sai na yi magana ba a wannan lamari. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni da Hafsat Baby bai ja. Hafsat Baby ma iri na ce, ba ta faɗa, ba ta son faɗa. Amma kuna ji ne jama'a ba, abin da yake ban mamaki, babban abin da yake ban mamaki ko, ku ajiye maganan wai tsana. Wallahi matan nan ba tsananta aka yi ba, ba wai tsanarta aka yi ba. Ita ɗin ce za ta yi dragging ɗinka, ta yi dragging ɗinka. Kana zaman zaman ka fa. Wanda suke yabanta ko suke ganin kaman abin da suke basu wannan, Allah ya haɗa su rayuwa ko da ta wata ɗaya ce, ku rayuwa da ita tare na wata ɗaya. Ni a rayuwa ta ban taɓa tunanin mutum mai irin wannan rayuwar, mace mai irin wannan rayuwar tana existing ba. Ban taɓa wannan tunanin ba tunda Allah ya yi ni. Kuma na ji wasu suna cewa wai G-Fresh Alamin, ai za ka koma mata, ai za a gan ku tare, kada ka ba mu kunya. Waye zai koma wannan matar? Kun san me kuke faɗa kuwa? Wallahi gwandan mutu, gwandan mutu. Dama can ba natural abu ba ne ba, wallahi ba natural abu ba ne ba. Wallahi na rantse muku da Allah, in natural abu ne abin da nake yi da Allah ya tsina. Ƙarya ne, ba natural abu ba ne. Bari in gaya muku da hankali na ba. Akwai wani ɗan fim wanda ba zan faɗi sunan shi, wani babban ɗan fim da ya taɓa ce mini, G-Fresh, babban ɗan fim ne a Kannywood, ya ce, "G-Fresh, ai mu daɗi muka ci da ka zo ka auri wannan matar, wannan muguwar mata, saboda mutanen da ta yi wa irin wannan abin suka yi dragging, ta dragging ɗinsu, waye kotu ne, meye ne, rigingimu babu gaira babu dalili. A'a, a yi ma bidiyo, amma wannan a mai a ɓoye, a wannan a fitar da shi lokacin a yi screen record, a ɓoye muryar ka a fitar." A'a, ya ce mana abin da ya sa na yi murna da ka aure ta na, ya ce ya san ƙarshen ta ya zo na wannan halayyar. Ba fa wai santa ne ba a yi ba, ku gane jama'a, ita ba fa santa ne ba a yi ba, kun gane? Ita za ta yi dragging ɗinka. Yanzu mutum ne yanzu yanzu za ku rabu da shi, ku rabu da shi lami lafiya, baka masa laifin komai, bai maka laifin komai ba. Kuna tafiya kawai ya gaji ya je ya kama bidiyo yana faɗa wani abu daban a kanka. Kun rabu lafiya lafiya ba. To irin haka take. To saboda ina fatan waɗanda suke ganin wai har suna ma ganin wai ita magana da take faɗa musu gaskiya ne ko su ɗan yi zauna da ita ko da na wata ɗaya ne, ko da na sati ɗaya ne, ku zauna one irin ku zauna guri ɗaya. Na rantse muku da Allah da Annabi da kanku, ba ku san wannan matan ba. Na gaya muku ban san irin waɗannan mutanen suna existing ba ni a duniya. Ni ba na faɗa wai duk ƙarfin haƙuri na, ko ga wai haƙuri na ya ƙare, haƙuri na ya ƙare ni da kaina, ko ga Hassan Makeup haƙurin shi ya ƙare. Ah, no, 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 no. Ba lafiya lafiya kuke zama da ita, wai sai ta ajiye voice ɗinka ko kuma ta ma bidiyo ta ɓoye, baka sani ba. Gaisuwar mutuwa ba ta zo gidanmu fa, amma wai ta yi bidiyon wani hargitsatsen ɗaki. Wannan ɗakin na san na kwana a ciki. Da ta yi bidiyon a lokacin ai zaman lafiya take. Okay, ta gama plan ɗin cewar me zai faru ni da ita a head kenan. Kai, a ina yanzu kuna ji